أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم الدين العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, za mu fara karatun Ruhul Adab na Maulana Sahibul Faida Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Shi Sheikh Ibrahim Inyass an haife shi ne hijira tana shekara 1314, a miladiya kuma shekara tana 1920, a 1900 cif. To shi Maulana Sheikh Ibrahim Inyass a hannun babansa ya samu karatu, ya samu, ya fara yi ma'arifa, ya yi sauransu. Lokacin da Shehu Tijjani yana cewa a ta'ati faidatun ala ashabi hatta yadkhula an-nas fi tariqatina afwajan afwajan wa ta'ti hadhihi al-faida wan nas fi diqin wa shidda, cewa wannan faila za ta zo lokacin da mutane suke cikin matsaloli da tashin tashina. Sai ya zama wannan faila ɗin za ta zo ne a hannun Maulana Sheikh Ibrahim Inyass. To lokacin da ta tashi zuwa, bayan shi Maulana Sheikh Ibrahim Inyass ɗin ya samu abin da ya samu na karatuttuka tun yana ƙarami, ya haddace Kur'ani tun shekaransa 7, kafin ya cika shekara 21 duk wani ilimi ya yi zurfi a cikinta. Wannan littafi da za mu karanta, Ruhul Adab, ita ce littafinsa na farko lokacin shekararsa 21. Ita littafi ba wai rubuta ta ba ne, me ta ƙunsa, me ka sa a ciki. Wani zai iya cewa a da ku 'yan shekara 20, 'yan shekara 10 suna iya rubuta baitoci, ko ba haka ba? To amma ba rubuta baitocin ba ne, me ta ƙunsa, me fasaha da balaga da wa'azuzzuka da ta ƙunsa. Wannan littafi nashi ta ƙunsa, Haji ya ce ya kira ta ma Ruhul Adab. Asali ta ƙunsa yadda za ka gyara alaƙanka da Allah, kuma yadda za ka gyara alaƙanka da mutane. Tunda dama alaƙoƙi guda biyu ne. To lokacin da faida ɗin ta tashi zuwa, lokacin ta zo ne a shekara lokacin miladiya shekara 1929 miladiya, lokacin da faida ta zo a hannun Maulana Sheikh Ibrahim Inyass. A miladiya, a hijira kuma ta zo lokacin hijira, a hijira tana shekara 1349. Lokacin Maulana Sheikh Ibrahim Inyass kenan yana shekara na 29. Eh, 29. To lokacin daman Shehu Ahmad Tijjani ya ce za ta zo lokacin mutane suna cikin matsaloli, suna cikin tashin hankali ko? To a lokacin duniya wannan annoba da ake kiranta al'azamatul iqtisadiyya, ma'ana the Great Depression suke kiranta da Turanci. Tattalin arzikin duniya ya karye a lokacin, yadda Shehu Tijjani ya faɗa, lokacin da Shehu Ibrahim ɗin zai samu faida. Lokacin tattalin arzikin duniya ya yi karye wanda ƙasashen da suka fi kowa kuɗi suna cikin, su ma kansu suna cikin wani manya-manyan tashin hankali. Masu gona suna ta rasa gonakinsu, masu kuɗi suna zama talakawa. Tattalin arzikin duniya yana ba ma hawa yake ba, ya sauka da kusan kashi 15.
Wanda ba a taɓa gani kamar haka ba. An shiga mummunan talauci lokacin a duniya gaba ɗayanta, ba wai ƙasa guda ɗaya ba. Kaga lokacin wani ta fannin tattalin arziki kenan. Ta fannin ibada kuma mutane sun yi sakaci da ibadansu. Lokacin wanda suke riƙe da ibadan ma, wanda suke kiran kansu musulman ma, suna ne kawai. Mutum sunansa musulmi ne amma ba sallah yake ba, wanda yake ba. Kaga ta fannin tattalin arziki ana cikin al'azamatul iqtisadiyya, the Great Depression. Ta fannin alaƙa da Allah kuma matasa ba sallah ba wannan a lokacin. Ya zama kuma lokacin Turawa a daidai wannan lokacin kuma duk suna riƙe da ƙasashen musulmai, wasu daga ciki suna musu mulkin mallaka. Misali kamar Najeriya, lokacin ai ba a bata ‘yanci. Najeriya an bata ‘yanci ne shekara nawa? 1960 ko? To kaga wannan kuma ana maganar 1929 ko? To kaga lokacin ko wannan ɗin ma ba a samu ba. Sai zama je yanda Shehu Tijjani ya faɗa, ana cikin tashin hankali ta wajen tattalin arziki, ta wajen ibada, ta wajen kuma mulkin mallaka. Shehu Ibrahim ya samu wannan faida. Yana cewa shi Shehu Ibrahim yana cewa da'ani habibi bil habibi liminnatin wa qad khassani tajul wujudi bi faidati wa ma fi himal mahi siwaya munadiyan wa kullu alladhi tahta Tijani bi qabdati wa laysa muradi al-fakhr fi ma dhakartuhu walakin idhnun min jalilil qawlati. Cewa masoyina wanda yake so na ya kira ni, da'ani habibi bil habibi liminnatin, saboda zai bani wani babban kyauta, saboda wani babban kyauta. Masoyina waye kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad khassani tajul wujudi bi faidatin, ya keɓance ni shi waye? Shugaban samuwa. Da mun ce samuwa guda biyu ne ko, yadda malaman tauhidi suka gaya, suka ce da akwai wajibul wujudi, da akwai kuma ja'izul wujudi. Wajibul wujudi shine waye? Allah shi kaɗai ne wajibul wujudi. Dan da ba samu Allah ba za a samu kowa da komi ba. A ja'izul wujudi kuma waye na farko, waye number one? Annabi Muhammad. Sai ya ce wa qad khassani tajul wujudi bi faidatin, sai ya sa ya keɓance ni shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban samuwa da faida. Wa ma fi himal mahi siwaya munadiyan, a cikin wa'inda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke gabansa, yake renansu, yake yi musu shinge, ba mai amsawa sai ni, ni aka kira. Wa kullu alladhi tahta Tijani bi qabdati, duk wanda yake ƙarƙashin Shehu Ahmadu Tijjani a lokacin, duk wanda yake ƙarƙashin Shehu Ahmadu Tijjani yana wannan ɗina, yana ƙab ɗina, yana hannuna, ma'ana yana ƙarƙashina kenan. To idan ka ce kuma duk wanda yake ƙasan Shehu Tijjani, su a ƙasan Shehu Tijjani ne? Shehu Ahmadu Tijjani in dai kai waliyi ne, in dai mutum waliyi ne, dama ai ba muƙamin da ya kai wannan banda dai sahabi ko, to yana ƙasan Shehu Ahmadu Tijjani. Duk wani waliyi, duk wani waliyi mai ɗariƙa ko mara ɗariƙa, dama waliyan guda biyu ne, akwai masu ɗariƙu, akwai marasa ɗariƙu, kamar yadda annabawa da akwai mursalai, da akwai annabawan da ba mursalai ba ko? To wanda ba mursalan su ma haka sufaye, da akwai masu ɗariƙa, da akwai wanda ba su da ɗariƙa. Shehu Ibrahim Nyass ya kai matakin da zai iya ɗariƙansa nasa na kansa, amma saboda ya zo lokacin an rufe, Shehu Ahmad Tijjani ya rufe ta, an rufe wannan Babin na samun ɗariƙa, sai ya zama saboda girmansa sai ya zama shine number one bayan Shehu Ahmad Tijjani a sufaye, sai ya zama shine na biyu, sai ya zama yana a Tijjaniya shine na biyu. To da ya ce wa kullum lazi tahta Tijjani bi qabdati, ma'ana suwaye a ƙasan Shehu Ahmad Tijjani? Muna faɗa ko kowane wali yana ƙasan Shehu Ahmad Tijjani. To ma'ana kaga gaza Shehu Tijjani sai waye? Shehu Ibrahim Nyass, sahibul faida. Walaysa muradul faqr fi ma zakartu, ba wai ina nufin alfahari ba ne akan abin da nake faɗa, saboda na faɗa haka jama'a za su ce a to gashi ne na ta alfahari, waye waye waye. In suka ce Shehu Ibrahim ya yi alfahari, to ya annabi ma misali zaka je yana cewa wala fakhra, ana menene, ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Shi ma saboda ana faɗa ne ba wai da alfahari ba, godiya wa Allah ko mutane su san da suke tare, ba wai ana alfahari ba ne. Shi ma Shehu ya ce wa laysa muradul fakhr, ba wai ina nufin ina alfahari da abin da na faɗa ba ne, walakin iznu, cewa izini ne min jalilin liƙaulati, daga Allah Ubangiji kan abin da na faɗa, izini ne sa na faɗa. Wannan shine Shehu Ibrahim Inyass a taƙaice, cewa daga Shehu Ahmad Tijjani sai shi. Ko misali in ka duba abubuwan da ya zo da shi, misali yanzu in ka ce duk wanda suka fi karanta Ƙur'ani a duniya, a duk duniya fa, almajiransa ne. Duk wanda suka fi yawan zikiri yanzu a duniya mabiyansa ne. Wanda suka fi istighfari mabiyansa ne. Wanda suka fi yin salatin annabi mabiyansa ne. To a wannan zamani da komai ya lalace, addini ya ma'ana addini ya ja baya a ta waje, a daidai lokacin su kuma mabiyansa runguma addini suke yi, ko ba haka ba ne? Dan za ka kalla musulmi sunansa dai kawai musulmi ne, amma a daidai lokacin za ka kalla su mabiyan Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, za ka kalle su a wajen zikiri, a wajen duk wani abu na Allah da manzansa. A daidai lokacin kuma za ka kalla wasu matasan da suke wanda ba mabiyansa ba, sai dai gansu a wajen fati, wajen baɗala, wajen shirme da abin da Allah baya so, ko ba haka ba? To har yanzu kuma idan ka ce aka magana da shi a kan shi, za ka wannan, za ka ja saboda abubuwan. Misali in ka ce yi wa annabi hidima misali, tunda ai dukkansu hidima suke, ko shi ma ya kira kansa hadima annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce yau misali idan ka tara mutanen da suke zuwa Maka, kwata-kwata ba sa wuce miliyan 10 in za a je hajji, sorry, ba sa wuce miliyan 10. Amma yau kawai taron murnan hayuwansa a Najeriya kawai waje guda biyu rana ɗaya, a kowane wajen kuma za ka samu mutane sun kai miliyan 10 wanda suke halartar taronsa kawai saboda murnar ranar taruwansa, wanda ko a aikin hajji ba sa wuce miliyan 10 misali. Kaga wannan lalle hadimi ne. Kuma sai ya zama ta wannan kenan. Ta fannin ta sufanci kuma, a ce yau kaman manyan waliyai, manyan bayan Allah, idan za su shiga azkaru su yi wusuli, wani ma har ya rasu baya wusuli, haka zai rasu a cikin kogo. Kogo suke zuwa su shiga jeji fa akan za su yi askaru, amma wani sai shekara 50 bai yi wusulin ma ba, haka zai tafi rayuwarsa ya rasu. Wani kuma sai bayan shekara 10.
A cikin kogo.
Wani shekara 10 yana kulle kansa akan yana so ya yi wusuli, ya samu marifa, abinda nake son ce, amma ba zai samu ba, haka zai shekara 10 tukunna ya samu. Amma yanzu ka duba saboda faila ta zo, kamar da Shehu yake cewa alayhi salatu lillahi summa salamuhu Biha faqa aqtabul bariyati lil baidu, ko cewa kwai wanda Shehu Ibrahim ba a fafe ba, ma'ana ana nufin kwai wanda ya karɓar Tijjaniya bai yi ma'arifa ba, da shi wannan kawai ya wuce manyan bayan Allah wanda ba a wannan tafiyan suke ba. Kai kawai kai ba kowa ba, yanzu zaka je ka karɓa ɗariƙa ka ce a saka askaru, askaru nan ba za ka daɗe ba, sati ɗaya sati biyu a ce ka yi wusuli. Bayan wani babban bawan Allah shekara 100 da ya wuce yana so ya san ma'arifa, ya je shekara 10 don kawai ya samu ma'arifa, sai bayan shekara 10, shekara 10 da yawa, amma kai kuma sati 2 saboda kai mabi Shehu Ibrahim. Kaga wannan maganar san haka ne, biya faqa aqtabul bariyatul bayt, ko bai haka ba ne? Wanda misali kuma misali su jeji ma suke shiga su yanke alaka da kowa da ɗan adam da waye da waye, amma kai kana cikin ɗakin ka a miƙo ma abinci ka ci, ka sha ruwa, ka shiga bayi, wataƙila ma an kira ka a waya ka ɗauka, ba lokacin yin wannan ɗin ba, ko ba haka ba ne? Amma a ce wai a sati 2 ka yi wasu abin da wasu manyan bayan Allah shekara da shekaru, shekara da yawa suke kafin ma su samu, wani baya ma samu haka zai rasu. Amma saboda kai mabiyin Shehu Ibrahim kawai a sati 2 ka zama arifi saboda faida. Kaga ba ƙaramin falala Allah ya mana ba a wannan zamani da ya samu muna cikin mabiyansa. Daman kuma duk wani babba, duk wani bawan Allah in ya samu ɗaukaka wasu suna jarabuwa da shi. Kamar Sayyidina Ali da ya samu, da Allah ya bashi ɗaukaka, bai rasu ba sai da ya ga wasu suna ƙoƙarin cewa za su bauta masa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu kafin ya bar duniya har yake cewa to wallahi zan ƙona ku. Yace a ka tabbatar mana kai Allah din ne kenan, dama Allah ne mai azaba da wuta. Sayyidina Ali to kaga ba mamaki wanda ya biyo hanyar su kamar Shehu Ibrahim a ce yau an samu wasu suna cewa wai shi ba shi yana matsayin Ubangiji a wajen su, wanda kuma ba haka ba ne, ko ba haka ba. Kamar yanzu Annabi Ibrahim ma ai da akwai wanda suke cewa duk suna kan hanyarsa ne ko? Har Allah ma yake cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniya lakin kana hanifan muslima. To kaga Shehu Ibrahim ma baya tare da wannan masu aƙida. To sai yasa girman abin da idan yawanci idan ka samu wani wannan wani abu babba kana tare da shi, kai da ƙyar ka dinga ganin girman abun, amma wanda yake nesa bai samu ba sai ya dinga ganin kai abin da kake tare da shi. Yanzu wannan samuwa na cewa Allah ya haɗa ka da Shehu Ibrahim a daidai lokacin zamanin kai ɗaya da wani, kuma shi kuma baya ganin Shehu Ibrahim a matsayin ma bawan Allah ko wani mai kama da haka, kai kuma Allah ya haɗa ka da shi wannan ɗin, ko da ke ba abun mamaki ba ne, annabi ma a cikin zamanin sai da aka samu wanda suka kafirce mishi balle Shehu Ibrahim Nyass. So da haka alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da ya haɗa mu da shi. Wannan ɗin. To shi wannan littafi da ya yi Maulana Shehu Ibrahim Nyass ya yi ta ne kamar yadda na faɗa, gyara alaƙanka da Allah, da alaƙanka da bayan Allah, da alaƙanka da kanka. Nama alaƙa guda uku ne, kowanne kuma da akwai kashe-kashen shi. Alaƙa da Allah shine wanne? Shine shi ma ya kasu kashi-kashi. Alaƙa da Allah da akwai wanda yake nesa, da akwai wanda yake kusa, da akwai wanda yake kurkusa, da akwai wanda yake kurkurkusa. Idan kana neman yadda Allah ya kakkasa su sai ka je innal muslimina wal mu'minina wal qanitina, to har zuwa ƙarshe inda ya ce wazzakirina Allah kafiran. To wa'innan su ne matakan da Allah ya rarraba tsakaninsa da mutane. Kai sai ka zaɓa a wanne za ka zauna. Kana musulmi ne wal muslimati Musulmi normal wata rana ya sha giya, wata rana ya sallah, wata ko mumini wa mumina har zuwa ƙarshe wanda suke cewa inda yake cewa zakirin Allah kasiran wa zakirat. To wannan shine alaƙan Adam da Allah. Wannan alaƙa kuma idan mutum ya yi wa Allah laifi ya ce astaghfirullah, na tuba wa Allah, to wannan tuban nasa alaƙansa da Allah kawai Allah ya yafi, ma'ana laifin da yawa Allah kawai Allah ya yafi, amma Allah bai yafi abin da ya cutar da sauran 'yan adam ba. Wannan astaghfirullah ɗin da. To alaƙan mutum da mutane fa, dama alaƙa uku ko, shi da kansa ko, wanda ran tashin kiyama ma hannayensa da kafafunsa su masa shida ko. To alaƙa da Allah sai alaƙa da mutane. Ita alaƙa da mutane masu muhimmancin shine guda biyu ne, shine alaƙanka da 'yan uwanka da alaƙanka da sauran musulmai. Misali alaƙanka da musulmai, Allah yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Cewa alaƙanka ga yanda Allah yake so ka, inna Allah ya'muru bil adli, kai wa mutane adalci. Wannan adalcin ko da ba arne ne, ko da ba ku haɗa wannan alƙibla ɗaya ba, ko da ya ce ba Allah ne, dole ka masa adalci. Ba wai kawai ga arnan banza dan na cuce shi sai me, wallahi Allah shaƙe mutum zai. Dama a hannu yake kawai sai dai shaƙiya. Dama ina ne in ka je ba Allah, ba Allah, ba magana Allah zai kama ka, daman kana nan sai dai murƙushe. Ko ba haka ba? Inna Allah ko to wannan bil adli, adalci kowa haƙƙi ne akan ka manzo Allah ta yi zulqur'ana. To alaƙa da farko da akwai na wannan kenan wanda duka 'yan adam sai ka musu adalci. Da akwai kuma al-muslim akhu muslim la yazlimu wa la yakhzulu ko, cewa musulmi dan uwan musulmi ne, wannan a mataki na musulunci kenan ko cewa. To da akwai kuma na biyu, innamal mu'minuna ikhwa ha asli bain akhwaykum, cewa wannan musulmi da kuma na muminai da akwai kuma na matakin ihsani, shine wanda Shehu Ibrahim a ciki yake cewa nasihatun minni ila ikhwani. Wannan ikhwan ba amma ba ne, khassa ne, kuma khassan ma khassa, saboda ba yana nufin duka sufaye ba, yana nufin wanda sufayen da kawai da suke cikin ɗariƙa. Ka gane, kun fahimci alaƙoƙin? To wai ta wannan littafi na Sahibul Faida ta yi magana a dukkan wannan alaƙoƙin da duka za ka gyara su ba tare da ka sha wahala ba. Idan ka hikimomin da ya sa a ciki wanda za ka duba dubbannin littafi ba za ka samu kamar yadda ya sa ba. Radiyallahu anhu arda. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim. يقول إبراهيم نجل الحج عبد الإله بدرنا الوهاجي. Yace Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi yana cewa Badrin al-Wahhaj Abdulilahi Badrin al-Wahaji, cewa wata mai haskawa, wannan hasken Badrin al-Wahhaj da yake shi Ibrahim a hannunsa yi karatu ko ya haddace Qur'ani, ya yi littattafai, ya yi ma'arifa ko, to shi yasa ya kira sa da Badrin al-Wahhaj, wannan ɗinmu mai haskakawa, wata mai haskakawa. To wata mai haskakawa me ya haskaka? Hasken da ya kore duhu na rashin sani ya kawo sani, hasken da ya kore waham ya kawo rushdu, ya kawo ɗariƙa kenan, hasken da ya kore duhu na hijabai ya kawo haƙiƙa. Ma'ana hasken Sayyidina Abdullahi baban Shehu Ibrahim shine hasken da ya masa mai Badr al-Wahhaj,
Ya kore rashin sani ya kawo ilimi.
Ya kawo ilimi, ya kawo Islam ke. Ya kore rashin, ya kore wahamu, ya kawo rushdu, ɗariƙa kenan. Ya kore hijabai, ya kawo haƙiƙa. Sai sa ya kira sa Badrun al-Wahhaj, da wannan hasken na tauraro mai haskakawa. Min ba'du bismillahi summa alhamdi lillahi dhi tawli al-azim majdi. Yace min bayan haka bismillahi summa alhamdi, daman manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amrin zubalin la yubda bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, ko a wata ruwaya kuma la yuzkar Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Duk wani abu mai muhimmanci in dai ba a fara da bismillah da sunan Allah mai ɗaukakin sarki ba, fa huwa abtar, yana da yankakken baya, ma'ana bai da albarka. Kamar inna sha'ani aka huwa al-abtar, maƙiyinka shine mai yankakken baya, ma'ana bai da albarka. Shine kullu shay'in ko kullu amrin zibalin la yuzkar ko la yubda bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Lillahi tawli Allah summa alhamdi, da godiya ga Allah, lillahi Allah madaukakin sarki, zu tawli mai ni'imomi, ni'imomi ka mai ni'imomi da yawa, wanda a cikin ni'imomin ne yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Har arne fa, har wuta ma misali, ita ma ni'ima.
Wuta.
Wuta, wuta. To misali da ba wuta, misali wuta yadda za ta zama ni'ima, ba kai ma kana yanka kaji ka ci ba, ka ƙona su ka ci, ka sa a baki, eh. To su misali da me suke kiranka? Eh, to misali ita misali kaga arne ya kafirce a wurga shi a wuta, ita ma ta samu ni'ima take. Tunda har za ta zo ta birkice, za ta kai matakin da ta birkice, ko za ta ce a mata ƙari. Sai Allah ya taka ta da ta fara cewa kat kat, ko kaga ita ma tana nimanta shine mutum ya kafirce. Azimul majdi, wannan atfu muradif, cewa atafi ne, azim maɗaukaki, almajdi mai girma, Allah Ubangiji shi ya fara da shi. Nasihatun minni ila ikhwani faltamsiku tariqata Tijjani. Nasiha zuwa ga yan uwana. Wannan yan uwan su ne na matakin wanne?
Matakin.
Na matakin yawa, na matakin ihsan, cewa yadda innamal almuslim akhu muslim, innamal mu'minuna ikhwa, ko to wannan na musulunci, wannan kuma na imani. To na tasawuf, na ihsan kenan, na makamin ihsan da su Shehu yake, su ma din ba duka ba, khassal khassa, cewa wanda suke cikin ɗariƙa, ɗariƙan Tijjaniya, wannan wanda suke cikin ɗariƙa, wannan fa Shehu yana faɗa hakan lokacin shekaransa na 21. Faltamsiku ɗariƙatar Tijjani, wannan lamul amr, lalle ku riƙe ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani, wanda ɗariƙa ne babu kamanta. Ɗariƙu mahadul fadli war Ridwan ussisa bis sunnati wal furqan. A za mu tsaya nan insha Allah, mun dawo za mu tashi daga nan insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.